Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba.
Ƙarshe 12:30 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa Labarai, sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da rakiyar Mahmud Usman da ke can ɓangaren nauri daban-daban. Da farko mai mankanin labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Juma'a, inda za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana wani garan bawul a kan lokuta na karatun boko, wanda sabon tsari ne da zai fara a ranar 24 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Yanzu haka dai ƙungiyoyin masu dakon kaya na manyan motoci sun koka ga yadda aka tsawwala musu takarduwa na farashin wani fatanti na wannan shekara. A wani mataki na rage wahalhaluwa a fannin kiwon lafiya, hukumomin gwamnatin ƙasar Nijar sun rage kashi 80 daga cikin 100 na ma'aikatan gwamnati a fannin kiwon lafiya. Gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana wani garan bawul a lokutan karatun boko. Wannan sabon tsari wanda zai fara aiki a ranar 24 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki ta 2025. Game da wannan sabon tsari muka ji ta bakin shugabannin ƙungiyoyin malaman makarantun boko, kamar yadda za ku ji Farsanta Magaji, wanda magatakarda na ƙungiyar Sinasefa reshen jihar Maradi, ya bayyana rashin akokowa gamsuwarsu da wannan mataki.
To muka diba kama kashi uku adda akwai. Akwai na 'yan kankana wanda ake cewa turanta prescolaire, makarantar reno, da 'yan primary school da secondary school. To tsokacin da mu muke yi, in muka ɗauka 'yan makarantar kama 'yan reno, an maida musu sabka zuwa ƙarfe 1:30. To nan ne dai muka gani kama akwai ƙwaruwa, saboda ƙanƙanan yara ne. Suna zuwa lakwal ba san ba abin da ya sa uwayen suka kai su. Kamar yadda ake faɗin reno, shi ƙasar reno akwai lokacin da ya kamata kai da kanka in ka ba da reno a ce lokaci kaza ka dawo ka ga yaran nan. Nan ne dai muka gani ya kamata a ce an rage musu awoyi na karatu, kama ana iya sakin su a 12 ma ko 12:30, wannan ba matsala ba ce ba, amma an kai su har ƙarfe 1:30. Nan ne dai muke ganin kama yaran nan a ɗan sake diba musu me yake suna ɓangaren su. Muka ɗauka ta primary school, shi ba matsala ko kaɗan. Dama tun lokacin da aka mai da sauka guda ɗayan ƙarfe 2 ne, shi nan ba a taɓa komi ba. Yanzu muka tayi muka diba wajen ɓangaren 'yan secondary, nan ne aka kawo babban sabon sauyi. Da sanin kowa ne secondary in kuka ɗauka tun daga Litinin zuwa halar Subdu ana karatu. To waga takarda sai ta hudda wannan karatu da ake rasudu. Sai mu ce abu ne wanda tabbat wanda da mu mushanni da uwayen 'yan makaranta da su 'yan makarantar abu ne wanda ya zo a sauƙaƙe. Sun an maida musu sabka gaban nan zuwa ƙarfe 2:30, su da yake manya ne, wannan ba matsala ko kaɗan.
Ana iya cewa kamar cire ranar Asabar ga karatu kamar bai rage harkar karatun ilimin?
A bai rage komi, tunda saboda awoyin da ake yi a rasubdokin nan shine aka maido duka aka ciccira su inda daidai ya zama ka'ida, saboda masu ilimin ne wanda suka tsaya suka diba suka gani ya yanda ya kamata a yi. Saboda in ka diba na ce kamar yau babban murna ce ga wajen secondary school, saboda uwayen yaran da mu mushan nan da su ɗaliban kowa zai samu kenan samdidi ma cikin shi kamar yanda na hutawa. Yaro ya yi wanki, yaro ya je makaranta, in kana da wani exercise kinka, wani tattalawa, duka za ka yi shi. Nan sai mace gaskiya nan an yi babban nazari, saboda yau ku diba ga zarganiyar da uwaye suke, ka fara zarganiya ta kai yaran lakwal tun daga Litinin zuwa har Subdu. Shi yaro tun daga Litinin har zuwa Subdu, kai mushe tun daga Litinin har zuwa Subdu akwai gajiya. Amma sai mace gaskiya ta ɓangaren sakandare na an yi babban tunani zai sa kowa ya ɗan yi samu ɗan hutu mai daɗi.
Kun gamsu kenan da wannan jadawalin da aka yi?
Eh, mun gamsu ƙwarai da aka hudo shi, amma abu ɗaya ne kamar da na faɗa muku na 'yan yara kankana 'yan shekara 4 zuwa 5, su ne ya kamata a nan gaba hallau ministakinmu su diba su gani 'yan kankanan yara ne 'yan shekara 4 zuwa 5 ana iya maido musu sauka a 12, 12:30, ba nan ba masa.
To su ma ɓangaren ɗaliban sun bayyana cewa wannan haɗuwa ce ta zo daidai da zama akan wannan lokuta da aka sake.
A ni gaskiya wanga tsarin yayi, Saboda dama malamai na ganin kamar an yi ba école muhimmanci bisa makaranta. Kenan aka samu wannan kwana 2 ɗin. Kuma kullum da marice a ta makaranta. Idan kun ga an yi kamar raba daidai, haka nan yayi.
Yanzu da samedi da kuke cours, yanzu aka huta shi, yanzu me za ka ɗora yin samedi?
Samedi gaskiya makaranta zana.
Za ka dinga zuwa.
A haka nan mu dai yayi gaskiya. Yayi haka nan yayi, mu dai makaranta.
To me za ku ɗora yi?
Makaranta za mu yi karatu.
Sai ran dimanche ne ake samu ana zuwa makaranta. Gani kuma karatun naka yana yin ƙasa, amma kun gani in aka ƙara ran samedi, kenan kun gani ka samu damar da za ka tai makaranta, kuma karatun naka ya ɗan wanga.
Yau can da ina kuke zuwa baya da lakwal ne?
Makaranta.
Makaranta ne kuma sai da maraice.
Sai ran dimanche ne kuma.
Yanzu haka dai kungiyoyi na masu manyan motoci da kuma dakon kaya sun koka ga yadda aka tsawwala musu a fatanti ta wannan shekara ta 2025. Masu manyan motocin sun bayyana cewa a yanzu haka ba su iya biyan kuɗaɗen da aka sa musu saboda karamcin aiki na jigila na kayan. Alhaji Hamisu Shawai, magatakarda na ƙungiyar manyan motoci ta jihar Maradi, mu ƙarin bayani a kai.
Duk takardar mota da ake amsa ta mu tsada bisa halin zaman da muke da ta yadda muke aikin da muke. Duk takardar mota ba wata kaza da kaza, duka sun yi tsada cikin lokacin da muke.
Idan aka ɗauka da barawa, ana iya cewa farashin ba haka ba.
Duk c'est presque la même chose, ɗaya bambancin kaɗan ne. Yanzu ne ya kai ya ƙara konse kuma. Duk ba wani bambanci, kaɗan ne bambanci, yanzu ne abin ya ƙara konse kuma.
Kamar ka daga ciki ku ɗan zana mu wasu wanda suka yi ƙarin haka. Patente ne ko?
Eh to, abin da aka yi ƙari, vignette ta yi ƙari, da vignette da patente ne kawai aka ƙara. Ita assurance ita ba ta yi ƙari ba, assurance visite technique ba a ƙara ba, assurance visite technique keski ba a yi ƙari ba. Abin da aka ƙari patente da vignette.
Da nawa kuke biya, yanzu bana nawa kuke?
Eh to, da abin da muke biya ga vignette 60 mil, yanzu ta kuma 75 mil. Patente da kuma c'est un truc qu'on paye trimestriel.
Wata uku.
Da wata uku.
Yanzu?
To yanzu na ji an maida ta wata wata. Da 6 mois muke, excusez moi, 6 mois yan nan. To yanzu ya fasa, yanzu sai trimestriel.
Wata uku.
Da wata uku.
Ana iya cewa kamar wannan ƙari da aka yi zai kawo wani cikas ga harkokinku na suhuri?
A ya ma kawo, sai dai mu haƙuri haka mu ta yi dan dai kamar yadda ake cewa dan dai kishin ƙasa.
Kamar kun kai koke ne ga magabata dangance da wannan matsala?
Mun kai, amma dai mun kai hanzu ba mu samu satisfaction ba, muna jira sakamako eh.
To yanzu me fatan ku dangance da wannan?
Me fata gwamnati ya diba ya gani a tallafa dan dai mu ma kan mu kai abin ya yi ƙarfin mu.
Ana samun aikin yadda ya kamata ne?
Ba to aiki ana da yi. Ana da yi, ba magana aiki ana da yi.
Kamar ya ana da yi?
To aiki kamar supposing zuwa hita da ake ana zuwa waje. Sai ka je sai ka wata 3 wata 4 kan ka zo cikin ƙasar ka. Ka je Lome ko Cotonou ko Ghana ko abin kan ka zo cikin Nijar sai ka turo a katin mu. To ina riba ka?
Da
Da 2 semaines ne, 2 semaines max, 2 semaines maximum, da inda ka je 2 semaines ka dawo gida. Yanzu ko minimum 3.
Gwamnatin ƙasar Nijar ta saka wata gidauniya da za ta agaza ma ma'aikatan gwamnati wajen ɗauke musu kaso 80 a cikin 100 na magani ko kuma fannin kiwon lafiya. Akan wannan batu ne muka ji ra'ayoyin wasu ma'aikata a nan Maraɗi, ga abin da suke cewa.
Antuka wanga abu ne wanda muka yi maraba da shi, kuma gaskiya a halin da ake ciki yanzu wannan secteur na santé, na kiwon lahiya, yana da muhimmanci, tunda yau lahiya ita ce gwamnati ta ɗau nauyin da za ta sabkewa mutane, banda wancan ƙoƙari da suka yi, kuma an komo wanga fanni bisan ma'aikata.
Ganin cewa hada iyalan ku duka za a ɗauka, me za ku ci?
Gaskiya abu ne wanda sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Yau yanzu iyalinka su ne ai, ko da can prise en charge da ake cewa ya tsaya wurin mutum biyu, daga kai sai matarka, sai an ce babu uwaye. Mai yanzu da aka kawo mutuelle kenan duka iyalai suna ciki. Wannan shine daɗin abu ma a gare mu, mun ji daɗi gaskiya.
Ana iya cewa ana kashe kuɗi sosai fannin kiwon lafiya kenan.
Ana kashe kuɗi fannin yau na ainan ne kuɗin ke tahiya. Yanzu in bakar su aje rashin lahiya ta shigowa wani naka, ka ganin matsala ce babba. Ina za ka je a yau? Ba ka je baka ce wani ramta mun kuɗi ya baka kai tsaye, sai ka zayyana mishi baya baka ba. Ina za ka nemi kuɗi? Amma gashi yanzu an samu gwamnati za ta sabke wannan nauyi a kashi 100, an sabke ma a kaɗan kashi 80. Ka ganan abu ne gaskiya wanda za a yi alfahari da shi.
Maganar.
To a nasu ɓangare ƙungiyoyin ƙwadago cewa suka yi wannan faɗuwa ce ta zo daidai da zama, lura da kiwon lafiya abu ne mai kashe kuɗi sosai.
Alhamdulillahi, wannan labari da muka ji lalle mataki ne wanda ya cancanta a ɗauka, wanda dama kuma akwai ɓangaren ma'aikatu wanda su sun jima cikin shi. Wato mataki ne wanda yana kawo sauƙi ga ma'aikata. Ita saboda gidauniya ce wannan wadda take wani lokacin da za ka shiga cikin wani yanayi, kaga idan wannan gidauniya akwai wannan mutuelle ɗin akwai ta, ƙasar rashin lafiya ba a san lokacin da take zuwa ba. To sauƙi ne, kamar wani ceto ne ma za a ce na al'umma gwamnati ke neman yayi.
Ana iya cewa kamar in ma'aikacin yanzu bai da lafiya ana shiga cikin wani yanayi.
Ita rashin lafiya ba ta san ƙarshen wata ba ko wani lokaci haka nan kana cikin dama, kana da halin sayan magani, kai tsaye ne take zawa. To a lokacin da idan ta zo haka, kaga akwai wannan gidauniya da aka yi, wannan mutuelle ɗin akwai ta, da gudu ma'aikaci zai zo a samu sauƙi. To wannan gaskiya abu ne wanda zai samu karɓa sosai ga al'umma.
Ya kuka ji ganin cewa wannan zai sa hada iyalan ma'aikata?
To wannan gaskiya shine babban labari ne, babban al'amari ne wanda ma'aikata za su samu sauƙi, afuwa ce ta zo musu bisa kan kula da lahiya. Tunda kaga akwai lokacin da ma'aikaci wani lokacin a rayuwa sai ka ji ba a jin ƙarfin jiki, ba a jin daɗi ba, kullum ka san ɗan adam ba shi yake da lahiya. Amma idan akwai wannan gidauniya ba za ka ji shakkun ba cewa bari in je in diba mun lahiya ta, bari in je in kula da lahiya ta, saboda.
A duk lokacin da mutum yake shan rake yana samun natsuwa har ma ya dakatar da duka wasu al'amura da yake gudanarwa a gaban shi har sai ya ida, musamman ma idan yana da zaƙi sosai. Rake tana da wani sinadari da ke ƙara lafiya ga jikin bil'adama. Abdulhadi Musa ya haɗa mana rahoto akan alfanun da ke tattare da rake ga jikin bil'adama.
Yawancin mutane a Maraɗi na shan rake kawai ba tare da sun san alfanun ta ga jikinsu ba. Malam Nuhu Musa Tamaroro, uban iyali mai shekaru 52, kullum sai ya sha rake kusan tarla 50 kawai saboda zaƙin ta.
Lalle yana shan rake ƙwarai, kullum ina shan rake. Da rana in sha, da safe in sha, da yamma in sha. Ɗaya rana yana da kuɗi sai in sha har ta 50. Kuma ni dai abin da yasa nake shan ta, da na ga tana da zaƙi ne, kuma da ba zaƙi ba ni sha. Kaji abin da yasa nake shan rake. Sai tana nuna min kamar ina in ni sha ta ina jin kamar ƙaruwa ga jikina, kamar lahiya ga jikina. Ni gaskiya ni sha rake ba ni jin hitsari, ba ni jin kamar zahi haka in ya taso min. Amma babanmu ke min faɗa yana cewa ni kai kullum kuɗin ka ga rake. Ni ce eh, abin da yasa nake shan rake buƙatar ce nake yi ga rayuwata.
Shan rake dai na ƙara ma haƙora ƙarfi, sannan tana da sinadarai masu ƙara ma ƙasusuwa ƙwari da bunƙasa jikin bil'adama, misali ma ga yara ƙanana. To ko wasu irin ƙarin alfanu ke tattare da shan rake ɗanya? Malam Siraji Musa Gulbi, masanin abinci mai gina jiki a Maraɗi.
An ka rake tana da alfanu da yawa cikin jiki, surtu a Nijar yanzu rake ce mu ko da yake dai yawanci shan da ake mata irin na kai tsaye ne, mutane ba kowa ke yin irin wannan sarrafe-sarrafen ta ba. To alfanun da ake samu, ana samun wani sinadari wanda ake ce ma vitamin C, ana samun sukarin shi kashi wanda shi yana ƙara ma mutum kuzari, zai ce da kalmar Faranshi energy mutum yake samu, tunda duk abin da aka ce yana da sukari ciki yana ƙara mutum energy sosai kan ayyukan da za a yi, kan duk wasu abubuwa da za a yi. In mutum bai da energy bai yi, saboda in kuka ɗauka shi in babu energy ma sai in ce muku babu rayuwa, tunda kuna gani ko wanda ya kasance cikin rashin lafiya irin wannan wanda bature ke cewa coma, wanda bai san abin da yake ba, yana dai kwance nan bai san. Tun da haka nan zuciya tana aiki da shi, tunda akwai circulation na tana taimaka ma kewaye jini cikin jiki. Shi energy na raken yana iya taimaka mamu ga ayyukan da muke. Misali aikin ƙarfi ko ba ma aikin ƙarfi ba, zama tahiya, duk da wannan in ba energy duk ba ya samuwa. Kenan ko alfanun shi mai yawa ne. Gram 100 na rake yana iya samun kilo kalori kamar 62 a misali. A moyenne ita ce ta ba da, tunda in an ce a moyenne wani yana iya wucewa, wani yana iya ƙasa da haka, ya danganta daga ingancin raken. Tunda wata 100 gram ɗinta yana iya ba da kamar kimanin kilo na kalori 62.
To shi kuma wannan kalori in akwai wani unhani ke gare ga jikin adam?
Kamar adadi ne na ga kalma na in ce adadin energy.
Duk da dai shan rake ɗanya na da babban alfanu ga jikin bil'adama, a ɗaya wajen cika yawan shan ta na da babban illa, musamman ga marasa lafiya masu fama da cutar siga ko kuma cutar haƙora.
Domin masana kiwon lahiya sun hana masu waɗannan cututtuka shan rake kwata-kwata saboda babbar illa ce ga lafiyarsu.
Yanzu kuma lokaci ne da za ku saurari ra'ayin al'umma akan matsalolin da suka dabaibaye jihar Maradi.
Merorin Maraɗi ne, yana da kyau a ce an kula da ayyukan da ke gaban su saboda Allah. Ka ɗauki gyararrakin garin ga ɓandar da ruwa suka yi a garin ga, wallahi damuna ta sake iske wannan wuri ba a gyara shi ba sai abin da Allah ya. Akwai unguwar da damuna ta iske ta, ko ba a kwatanta ruwa irin wanda aka yi ba, da yawa sai sun bar gidajensu. Hanyoyin da yawa in ka ɗauki nan Zariya wajen sai je san kaɗin nan, abin da ya yi gawan yan kiyin nan, wallahi wannan hanyoyi ne suna buƙatar gyara yadda ya kamata. Yana da kyau a ce an kula da mai da hankali da gyara. Damuna nan da wata 2 wata 3 damuna za ta dawo, kuma ba mu ga alamar niyyar aikin ma an ɗauko niyyar yin aikin ba. Kenan kira mu da hukumomin Maraɗi, duk abubuwan da abin ya shawa a mai da hankali da ayyukan da ke gabansu. Abin gaɗin hanyoyin nan za a gyara su, amma mun ga har yanzu ba a wara su. To wallahi wallahi wannan ayyuka ne ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai aikin da wajen wata 3 zuwa 6 nan ba a gama shi. Ga yanzu dai duk hanyar da ya kamata a ce ana da niyyar aikin ta a ce an wara ta. Dan garin ga yana buƙatar gyara yadda ya kamata. In ka ɗauki kan sabannin unguwanni har tsohon unguwanni, akwai wanda kwalbatocin da sun mutu sun mutu ba su dole sai an sake wasu. Wanga aikin da ke gaban.
Ni abin da ke ci mun tuwa ƙwarya shine ɓangaren gidan ruwa. Sai a yanke ma ruwa, sai kai sati guda ba a maido ma ba. Kai ta kai da kawo. Wannan abin shine ya kamata su gyara wannan lamarin. Su kuma zan ƙara gidan ruwa da gidan wuta. Akan sun haɗa gwiwa da kamfaninnukan ga na ɗaukar kuɗi irin su Nita, Al'izza, duk gasanan su Amana. Amma sai ka zo ka biya fakcir ɗinka, kuma sai a zo a yanke ma, kuma in ka gwada musu su ce su can sako bai je musu ba. Ya kamata in aka zo aka gwada wannan takardar suka duba suka gani dat ɗin, to su yi accept su waiwaye su ya aka yi haka. Kenan in baka biya ba ka samu wannan takardar.
Radio Garkuwa, barka ku da haka, mai magana Mustapha Mai Wali. Kai ni tuni ne zane kan shugabanni, shin wai ya lamarin nan yake? A yanzu ba a fara gyaran gari ba, ga hawa ta damuna ta kusa. Shin ya ake ciki ne masani, ya ake ciki ne? Wannan sako muna son ya kai musu. Ga gari duk ya yamutse na bannan ruwa kuma har yanzu shiru. To muna masu fata alkhairi da ya kamata dai a hito a san abin da za a yi, ba sai wata damuna ta iske garin ba kuma a koma ana ta kwama tala. Daga na kuma Waliye.
To madala, da ra'ayin al'umma ne muka kawo ƙarshen labarin da muka yi muku tanadi a wannan lokaci na labarin namu na rana. A madadin dukkanin wayanda aka ji murinsu a cikin wannan shiri, Ali Salisu da na gabatar tare da rakiyar Mahmudu Usman da ke can ɓangaren wuri daban-daban, sai da ku a huta lahiya.